Assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsayin shari'ar musulunci akan kasuwancin cryptocurrency irin su Bitcoin, Ethereum da CMDX? A hukuncin su hukuncin kasuwancin forex ne, kasuwancin dala da sauransu. So idan za ka saya ka ajiye, inda za ka siya dole ya zamanto yadan biyar, a lokacin za ka biya, a lokacin za a baka, babu jinkiri. Babu kuma ka ce za ka sai wanda yake na watan Oktoba tun yanzu ka saya ka biya. In watan Oktoba ya zo ka ce ga option ɗinka a baka a lokacin. Dole ya zamanto yadan biyar. Sannan kuma babu leverage, babu wani ya rinka baka bashi ka rinka sayan fiye da abin da yake ainihin na kuɗinka kana bashi kamasho, domin wannan kamashin da zaka bashi riba ne, domin wannan leverage da ya baka a matsayin bashi ne. So in ya cika wannan sharaɗi, Bitcoin shi ma yana ɗaukan hukuncin dala da sauran kuɗaɗe ne. Sai dai kun ga a nan Najeriya Central Bank sun fito sun ce ba kuɗi ba ne. To amma wannan su suka faɗa, wannan ba zai hana dan sun faɗa abin da suke nufi da suka ce ba kuɗi ba ne. Idan ka je aka cuce ka, in ka je aka cuce ka nemi kuɗin ka ka rasa, ba za ka je Central Bank ka ce ka ba da kuɗi da Allah a taimaka maka a dawo maka da kuɗin. Central Bank ba su san wannan kuɗi ba. Amma wannan ai ba zai hana ya zamanto wanda suka san shi kuɗi kuma wanda suke karɓan sa shi amfani da shi ba. Akwai mutane da dama da suke karɓan Bitcoin suke kasuwanci da shi, legal tender ne a wajen waɗansu da dama. Shi yanzu duniyar ta zamanto kan cewa Central Bank na wata ƙasa bai sai ce kuɗi legal tender ba ne ko ba legal tender ba ne. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce Bitcoin ba kuɗi ba ne, kuma suka faɗa, waɗansu malamai da suka faɗa suka faɗa a nan cewa wai ba abin da ya sa suka ce Bitcoin ba kuɗi ba ne, bai halatta a kuma ɗauke shi a matsayin kuɗi ba, saboda babu wata, saboda hukuma ba ta yadda cewa kuɗi ba ne. Ba sai hukuma ta yadda kuɗi ba ne zai zama to kuɗi. Idan mutane suka yadda, Annabi Imam Malik cewa yi da mutane za su ɗauki fatar saniya su ce wannan kuɗi ne kuma su yadda akan kuɗi ne, ya ce sai ban ba shi hukuncin kuɗi, sai in ce wato riba a tafadul, canza shi da kima sama da nasa, sai in ce na ƙi musu kan su riba a ciki. Kaga ya ce da mutane sun yi wannan, bai ce sai in sultan ya buga masa ba. Saboda haka sharaɗin kuɗi ba sai da bugun sultan ba. Abinda ake buƙata kawai fikar mutane, mutane su aminta kan cewa wannan kuɗi ne mai kima. To kamfanuka da yawa suna karɓan sa, mutane da dama suna mu'amala da shi, mutane da dama suna mu'amala da shi. Mutane za su ce in za ka biya su, ka biya su da Bitcoin. Saboda haka wannan shine. Don haka idan mutum zai saya ya ajiye shi, kuma hanyar kasuwancin ya kuɓuta daga abin da shari'a bata yarda da shi ba, kamar irin su network marketing, hanyar dai da za a yi Ponzi scheme, in ya kuɓuta daga wannan ya halatta.
Mutum ba zai sai da 1 na Nuwamba ba yanzu.
Ba za ka sai da na November ba yanzu, inda za ka sai da shi spot.
Site a ce an saka kuɗi ana arziki, wasu lambobi da wasu point point suna daɗuwa suna raguwa, a gina rayuwarka akan haka. Wani ko sallah baya yi, ko yana sallah baya yi a nitse, saboda da ya gama sallah zai ɗauko ya duba ya ga yaya me ya hau me ya sako. Kuma kullum ana ta fito da sababbi, sababbin idan ba su riga sun samu kasuwa ba sai ka siyi miliyoyi da arha, su ma suna tashi sai a ce su ma kayi arziki. Kuma za ka iya siyarwa kai transfer ɗin kuɗi zuwa account ɗinka, to amma ɗanɗana maka akai, za kuma ka iya sake shiga. Sai ka ga wasu sun buga saboda abin da suka siya ya faɗi, wasu kuma suna murna abin da suka siya ya tashi. Shikenan mun daina zuwa gona, mun daina kiwo, mun daina sana'a, mun koma kawai muna duba hawan abu da saukarsa. Kuna ga ba makirci a cikin wannan? Shi musulmi harisun ne, hammamun ne, mai noma ne, mai himma ne, mai ƙwazo ne, mai kiwo ne, mai sana'a ne, mai siye da siyarwa ne. Kuma Allah ya zuba arziki na duniya gaba ɗaya cikin siye da siyarwa. Ai kai waɗannan da ake cewa mai kuɗi na ɗaya, mai kuɗi na biyu a duniya, da sun san wannan ya fi kamfanin nan da su Dangote suke, ai duk rufewa za su koma wannan crypto ɗin. Ma kaga mutum yana sukari, yana shinkafa, yana taliya, yana makaroni, yana tumatiri, yana kaza, saboda ya san nan ne wajen kuɗi. Ƙasashen duniya suna ta sana'o'i, masu kiwo na yi, masu noma na yi, masu ƙere-ƙere na yi, masu kaza na yi, kowa yana ta aiki. Kawai mu sai mu zo kawai mu komawa kawai lissafin wani abu.
Ba a ce ba kyau ba fa har yanzu, tunda ba a gama fahimta abin ba, ko ba a ce da kyau ba, amma ana sharhi ne akan me zai faru idan rayuwa gaba ɗaya ta koma cikin wannan abin. Zai zama kowa ba shi da kanti, ba shi da rumfa, ba shi da jari, sai cikin wannan abin. Kuma kullum yana tashi ne kana ƙara ƙarawa, yana tashi kana ƙarawa, yana sakowa kana faɗuwa. Kuma waɗannan coins ɗin su ake nan gaba ma a soke duk kuɗi a duniya gaba ɗaya, har wasu ƙasashe masu ƙarfi sun yadda da shi ya zama kuɗin kashewa a ƙasashensu, America, China, India. To kaga India ba wata sabuwar corona ce ba kuma a wannan rigar ba. Ya kamata mu musulmi mu tsaya mu nutsu, mu ga me ake nufi tukunna. Kowa yana son ya kuɗi cikin sauƙi, amma kuma ba a son a saba musulunci, kuma ba a son a yi maka wayo da wayanka. Ka sai da gidanka, ka sai da motarka, ka sai da kayayyakinka, ka zuba kuɗi a wani guri, daga baya kuma a ce an gano kurakuran abubuwan. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la
Yanzu haka a duniya muna da waɗannan tsarake-tsarake na cryptocurrencies ko digital currency wanda ba a ganin su, wanda mutum ya kirkira ta hanyar kwamfuta. Ta waccan hanyar ana da su sama da 2,000. Don haka wannan Pi ɗin da kuke ta magana a kai na 2,000 da wani abu ne. Kafin a zo kansa akwai waɗansu tukunna da yawa a layi, waɗanda wasu su ma ba a musu farashi ba, kamar yadda har yanzu ba a yi wa Pi farashi ba. Har yanzu in ka duba za ga su farashinsa a dala 0.00, don haka bai da kuɗi ko kobo tukunna, amma ana ta tarawa, kuna ta mining, ana ta haƙan kuza. Kuna fahimta ko? Wannan shine abin da ya jawo harkar cryptocurrency zuwa yanzu. A yanzu hakan nan da nake muku magana, Bitcoin ɗin nan guda ɗaya, wannan na duba shi ƙarfe 3:30 da suka wuce yau ɗin nan, yana dala 19,000 ƙwaya ɗaya da 145. Na kuma buga nawa ne dala take a black market a ƙarfe 3:30 na yau, na samu average ɗinta tana naira 730. Don haka idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya, kana da naira 13,975,850 idan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya. Wani kuma yana da Bitcoin 1,000, wani yana da Bitcoin dubbai. Don haka nawa kuɗinsa yake? Wannan shi yasa mutane suka yi ta sa jarinsu a cikin harkar cryptocurrency, wanda yanzu yana daga cikin hanyar da ake hada-hada ta kuɗi mai girma, kuma wanda mutane da yawa suke samun arziki cikin sauƙi a wannan hanya a yanzu a duniya. Kun ji menene cryptocurrency? To yanzu mu ɗauko darasinmu na background ɗin farko na da na albai, sai ku ɗauko wannan cryptocurrency, sai mu haɗa su aure, mu ji auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Menene hukuncin cryptocurrency a musulunci? Lokacin da wannan abun ya fito, tsarin musulmi shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fi. Komi namu muna so mu binciki mu ji ya halatta ko bai halatta ba. Sai aka riƙa kaiwa malamai. Malamai sai suka kasu kashi uku. Waɗansu malamai su ce ban sani ba, saboda su huta kawai, ban sani ba, kuma da gaske ba su sanin ba ne, saboda abin akwai rikitarwa mai yawa a ciki. Kuma duk abu mai rikitarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce famanittaka shubuhat istabra alidinihi wa irdi. Duk wanda ya guji shubuha ya tsira. Kawai ka ce baka sani ba. Kashi na biyu shine malaman da suka yi tawakkufi, suka ce ni na sani amma ban gama sani ba. Idan na ce zan haɗa in fito da shi tanan tanan, zan iya ce halal ko in ce haram, amma ina jira tukun bari in ji waɗansu su yi magana kafin ni in yi. Wannan shine tawakkufi, ya bambanta da na farko. Kashi na uku na malamai shine waɗanda suka ce sun sani kuma suka faɗi.